يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم يتعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم 22 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1442. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu cikin ci gaba da karatu a wani littafi na Umdatul Ahkam, littafi da ya tattaro hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke magana akan hukunce-hukunce na wato abubuwan da suka shafi rayuwar mu ta addinin musulunci. Kuma hadisai wanda aka ciro su a mafi ingantattun littafi a wajen Ahlus Sunna shine Sahih Bukhari da Sahih Muslim, sai suka zama hadisai wanda suke da daraja ɗaya ta ɓangaren wato inganci, hadisai wanda ake kira muttafaqun alaihi. Satin da ya gabata mun yi karatu akan taimama, mun yi karatu akan babun taimama. Menene taimama? Ya ake yin taimama? Yaushe ne ake taimama? Waye mai yin taimama? Kuma menene abin da ke wato karya taimama ko kuma yake sa mutum ya taimama? Duk mun yi wannan bayanin satin da ya gabata. Yau kuma za mu tashi a wani babban babi, shine babul haidi, babin da yake magana akan wato jinin haila. Addinin musulunci ya yi magana akan komai, babu abin da babu shi a cikin addinin musulunci, sai dai in wato ba mu yi karatu ba. Idan muka yi karatu za mu ga cewa a cikin addini akwai komai, kuma ana hukunta komai ne da shari'a da kuma abin da addini ya zo da shi. Idan aka yi haka ne kadai ake samun mafita. Idan kuma aka kauce ma haka, to za ka ga cewa al'amura sun lalace. Shi wannan babin yana ɗaukar lokaci mai tsawo kafin wato a yi bayanai a kan shi, musamman idan aka ce waɗanda suke sauraron karatun mata ne. Idan za ka karanta babul haidi sai a yi sati 3 ko 4 ko wata ɗaya ana yi. To amma Allah ya taimake mu waɗanda suke sauraron karatun maza ne a yanzu. To amma dai duk abu ne wanda ya shafi kowa a cikin mu nan wajen, tunda al'amari ne na addini kuma al'amari ne na abokan rayuwarmu. Saboda haka karatun su ma zai amfane su ko a kusa ko a nesa. Amma za mu yi ƙoƙari kawai mu taƙaita babin kamar yadda muka saba yin babi a kowane majalisi, sai dai abin da ya ɓoyu sai a fito da shi a cikin tambayoyi. Babul haidi. An Aisha radiyallahu anha anna Fatimata binta Abi Hubaysh sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faqalat inni ustahadu fala athhur afa'ada'u as-salah? Qala la, inna dhalika 'irqun, walakin da'i as-salata qadra الأيام التي كنت تحيضين فيها ثم اغتسلي وصلي. وفي رواية وليست بالحيضة، فإذا أقبلت الحيض فاترك الصلاة فيها، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. عن عائشة رضي الله عنها وكشيء آمين با أن أم حبيبة استحاضت 7 سنين، فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل، فكانت تغتسل كل صلاة. عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد كلانا جنب، وكان يأمرني فأتزر فيباشرني وأنا حائض، وكان يخرج رأسه إلي وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكئ في حجري وأنا حائض فيقرأ القرآن. عن معاذة بنت أبي عبد الله قالت سألت عائشة رضي الله عنها فقلت ما بال الحائض تقتضي الصيام ولا تقتضي الصلاة؟ فقالت أحرورية أنت؟ فقلت لست بحرورية ولكني أسأل. فقالت كان يصيبنا ذلك فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Wannan shine ƙarshen babi.
Hadisi na farko ana Aisha, an karɓo shi daga Aisha matan manzon Allah, Allah ya dada ita. Anna Fatima binta Abi Hubaysh, cewa Fatima yar Abi Hubaysh sa'alatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faqalat, tambayar ta ce, inni ustahadu, na kasance ina da lalura ta wato jini na ciwo, shine istihada, jini na ciwo, mace ta dinga zuban jini ba tsayawa. Fala athur, babu wani lokaci da jinin baya zuba, baya yake tsayawa, bana samun tsarki. Afada usala ya rasulullah, zan daina yin sallah? Qala la, sai manzo ce a'a, ba za ki daina sallah ba. Inna zalika irqun, wannan wata jijiya ce take samun matsala a jikin mata, sai ta ji haifar musu da zubar da jini, amma ba haila ba ne. Walakin da'i sala qadra ayyami allati kunti tuhidina fiha, amma ki daina sallah a gwargwadon kwanakin da kike yin haila. Thumma ightasili, idan kwanakin suka wuce sai ki wanka, wa salli, sai ki sallah. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya kuma, walaysat bi haida, manzo Allah ya ce mata wannan jin da ke gani yana zuba ba haila ba ne. Fa idza aqbalat al haida, idan haila ta zo miki, fatruki salata fiha, sai ki bari yin sallah a ciki. Fa idza dhahaba qadruha faghsili anki dam wa salli, idan gwargwadon kwanakin sun wuce sai ki wanwanke jinin a jikinki, sai ki shiga da sallah. Ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dada ita, take cewa anna umma Habiba ustuhidat, jinin ita ma wato lalura ya kama ta, ba jinin haila ba kenan, 7 sinin, sai da ta tsauka tsawon shekara 7 tana fama da jinin lalura. Fasalat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an zalik, sai ta zo ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da haka. Fa amaraha an taghtasila, sai manzo Allah ya umarce ta da ta dinga yin wanka. Fa kanat taghtasilu li kulli salah, amma ita da ta kasance duk in sallah ta zo sai ta yi wanka, duk sallah in ta zo sai ta yi wankan janaba sannan ta yi sallah. An Aisha ta, an karbo daga matan manzon Allah Aisha radiyallahu anha, Allah ya dada ita, qalat, take cewa kuntu aghtasilu ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ni da manzon Allah mukan yi wanka min ina'i wahid, a cikin wato bokiti ɗaya ko ƙwarya ɗaya ko roba ɗaya, kilana junub, dukan mu wankan janaba muke. Wa kana ya'muruni, manzon Allah sallallahu ya kasance kuma yakan umarta na fa'attaziru, sai in sa gyauto ko kwarjalle ko zani in daura a jikina idan ina wato haila. Fayubashiruni, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi wato mu'amala da ni wa ana haid, kuma ina wato al'ada. Wa kana yakhruju ra'sahu ilayya, kuma manzo Allah ya kasance yakan turo min kanshi, wa huwa mu'takif, yana cikin masallaci na ittikafi, sai ya turo kanshi ta wannan ɗakin Aisha. Fa aghsiluhu ana haid, in wanke kanshi kuma ina haila, in wanke mai kanshi. Ana Aisha, shi ma wannan hadisin an karbo shi ne daga Aisha, Allah ya dada ita. Qalat, take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaibu fi hijri, manzo Allah sallallahu ya kasance yakan kwanta a jikin cinyana, wa ana haid, alhalin ina wato al'ada. Fa yaqra'u alqur'ana, kuma manzo sallallahu sai ya ta karanta alqur'ani. An Mu'adhata binti Abdullah, an karbo wannan hadisi daga Mu'adha yar Abdullah, qalat, take cewa sa'altu Aisha, na tambayi Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, Allah ya dada ita. Fa qultu, tambayar da mata shine ma balul haidi taqdi siyam, me yasa mace wance take haila take rama azumi, wala taqdi salah, amma ba ta rama sallah? Fa qalat, sai Aisha mata manzon Allah sai ta ce mata a haruriyatun anti, ke ya haruriya ce? Fa qultu, sai wato Mu'aza ta ce mata lastu bi haruriya, a'a ni ba haruriya bace, walakin ni as'al, tambaya kawai nake. Fa qalat, sai matan manzo Allah ta ce kana yusibuna dhalik, haka yana samun mu, fa nu'maru bi qada'i sawm, sai a umarce mu da murama azumi, wala nu'maru bi qada'i salah, amma ba a umarta mu da murama sallah. Na'am, sai mu koma mu ƙara kallon dai hadisan karo na uku. Hadisin farko an karɓo shi daga Aisha, Allah ya daɗe ita, take cewa Fatima binti Abi Hubaishin ta zo ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wato ainihin al'ada. Wannan abu na farko da za mu karanta a hadisin shine addinin musulunci addini ne wanda ya karantar da komai. Duk abin da aka ce an zo makaranta ya shige maka duhu, ko ya saba ma al'adanka, al'adanka akwai kunya, Ya saba ma al'adanka, al'adanka akwai kawaici, to ya halatta ka tambaya. Abu na farko kenan. Shi yasa ma ta zo tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan hadisin kuma yana ƙara karantar da mu cewa wajibi ne, dole ne karatun mata. Duk wanda matar shi bata zuwa makaranta yana cikin matsala. Duk wanda matar shi ko ƴar shi ko kanwar shi ko yayar shi bata zuwa makaranta yana cikin mushkila, saboda su sun mafi maza cancantan yin karatu akan mata, in dai har cancanta ne yin karatu. Mun fahimta, dole namiji da mace kowa ya je makaranta ya koyi karatu. In ma kuma cancanta ne karatu, to mata sun mafi maza cancanta, saboda akwai ahkam a cikin addinin musulunci wanda su kaɗai yake banta ma bai keɓanta musulunci, bai keɓanta maza ba, kamar hukunce hukuncen ciki, kamar hukunce hukuncen al'ada, kamar hukunce hukuncen haila yanzu, kamar hukunce hukuncen saki. Hukunce hukunce ne wanda sun shafi mata ba su shafi maza ba. Idan mata ba sa zuwa makaranta, ta yaya za a warware wannan? Mun fahimta ai. Kuma wani yana nuna mana cewa mata zamanin manzo Allah suna zuwa makaranta. Ga ta ta zo makarantar manzo Allah tana yin tambaya, sai take cewa inni ustahadu, na kasance ina yin istihada. Abinda ake ce ma istihada shine jini da yake fitowa. Mata suna fitar da jini kala uku ne a jikinsu, wato wanda yake na natural. Jini na farko shine damul haid, jini na wato al'ada na haila wanda mace take yi a duk wata sakamakon wato rashin fertilization da ovary na mata yake samu. Allah subhanahu wataala ya halicci mace, ya sa mata mahaifa kuma ya sa mata ƙwayaye. Duk lokacin da wa'annan ƙwayayen ba su samu fertilization ba, sai su fashe, sai su zama jini, sai su fita, sai mace sai ta ƙara samun lafiya. Mun fahimta ai. Wannan shine wato abin da yake kawo musu haila. Shi yasa duk wani abu da mace za ta sha wanda zai yi controlling hailanta, to zai cutar da lafiyar jikinta. Shi yasa malamai suka samu saɓani akan halaccin shi, mace ta sha magani saboda ta yi azumin Ramadan duka, ko kuma saboda ta je aikin haji, ta yi dawafi, ta yi sa'ayi, ta yi komai ba tare da abin nan ba. Wasu malamai suka ce halatta, suka ce bai halatta ba saboda yana cutarwa, saboda duk wani abu da zai taba abin da Allah ya halitta a jikin ɗan adam na ɗabi'a, to yana lalata lafiyar ɗan adam. Mun fahimta ai. Wannan shine jini na farko. Sai jini na biyu shine wato annifas, jini na nifas da mata suke lokacin da suka haihu, lokacin da placenta, wato mahaifan da ke jikin mace, ya tattaro ya fito a jikin mace, to bangon da ke jikin wannan placenta din zai dinga tsatsagar da jini, ta fitar da jini har sai jini ya gama fita, sannan sai ta samu lafiya. Mun fahimta ai. Sannan kuma akwai jini na istihada, na lalura, wanda likitan likitoci na duniya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce abin da ke kawo wannan jinin wata jijiya ce. Inna zalika irqun, gashi na a hadisi maza su ce wata jijiya ce take samun matsala a jikin mace, sai wato ta dinga fitar da jini, sai ka kawai mace kawai tana fitar da jini ba tare da wato ta san dalili ba. Kuma duk lokacin da mace take wannan jini wato na haila, muka koma baya, to an a shari'a ta umarci ta tsayar da sallah, ta tsayar da azumi. Ba za ta dinga sallah ba, ba za ta dinga azumi ba. To shi wannan jinin idan ya zo yana zuba, ya mace za ta yi? Shi kenan shi ma sai ta daina sallah, sai ta daina azumi. To shi ne abin da ya samu wato Fatimatu binta Abi Hubaishin, sai ta zo tana tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa wato wannan jinin na lalura ya kama ta, ba ta samun yankewan shi, shine ma'anar fala athur. Afa'ada usala, shikenan yanzu zan daina sallah kwata kwata? La, sai manzon Allah ya ce mata a'a, ba za ki daina sallah ba. Zalika irqun, wannan wata jijiya ce, amma ya zaki mai mafita? Maza su salle ce ki bar sallah gwargwadon kwanakin da kika san kina yin haila, sai ki wanka a gwargwadon kwanakin da kika san haila ba ta zo miki, sai ki shiga da sallah. Menene ma'anan wannan maganar? Ma'anan wannan maganar shine mata dangane da abin da ya shafi haila sun kasu kashi uku. Akwai wacce take farawa, wacce yanzu tana shekara 11 ko 12, yanzu ta fara zubar da wato al'ada. Akwai wacce kuma ta riga ta saba, shekara ta 25, 30, 35, an saba yau da kullum. Akwai wacce ma ta daina yi gaba ɗaya saboda wata lalura ko kuma shekaru, ta kai shekara 60, 70, ta ma daina yi. Mun fahimta ai. To kowace tana da hukunci ne gwargwadon abin da yake na kanta. Su mata idan aka zo maganan wato al'ada na mata, hadisai guda uku ne suke ingantattu a kansu, duka maganganu na wato al'ada yake zagayawa. Ibn Taymiyya ya ce duka maganganun yana zagayawa ne a kansu. Kuma in ka cire wannan hadisi, duk wata magana da zaka yi akan al'adar mata ijtihadi ne da malamai suka yi. Mun fahimta ai. Babu wani wato tsayayyen nasi da mutum zai kawo maka akan shi. Allah ya sa mun fahimta. Kuma fatawa dangane da abin da ya shafi al'adar mata yana canjawa daga shekaru zuwa shekaru, daga gari zuwa gari, daga yanayin rayuwa zuwa yanayin rayuwa, daga Yanayi na sanyi zuwa yanayi na zafi. Mun fahimta ai, daga yanayi na jin daɗi zuwa yanayi na wahala. Allah ya sa muna ganewa. Yanzu fata wanda zaka ba macen da take nan Kaduna ya sha bamban da macen da za ta ke Maiduguri, ya kuma sha bamban da macen da take Nijar da wacce take Saudiya, saboda yanayin abincin da suke ci da yanayin su na zafi ko na sanyi da yanayin ta na jin daɗi ko na wahala ya sha bamban. Wannan yanayin da ya sa mata da yawa suke shan wahala dangane da abin da ya shafi wannan, saboda zaka ga cewa ijtihadi. To amma shi fahimtar addini, ka samu general concept din, to in Allah ya taimake ka fahimta, shikenan zaka ga mutum ya sama mafita, ba shi da wato ainihin wahala. Hadisai guda uku ne, matan su ma sun kasu kashi uku. Na farko, idan tunda yanzu za mu fara magana akan istihada, jini na lalura. Idan mace tana da jini na lalura, to za ta kalla idan ta kasance dama ta saba ne, ta saba yin al'ada ko da yaushe, yanzu shekara ta 25 ko 20 ko 30, to ta san wani kwanaki, kowace mace ta san kwanakin da take yin al'ada. Wata tana yin kwana 2 ne, wata tana yin kwana 3 ne, wata tana yin kwana 4 ne, wata tana yin kwana 5, wata tana yin kwana 7, wata tana yin kwana 10. Mun fahimta ai. Wata tana yi ne a farkon wata, wata tana yi a tsakiyar wata, wata tana yi a ƙarshen wata. Kowace ta san lokacin da take yi. To sai kawai sai kika ga jini yana ta zubo miki, yana ta zubo miki, kin kasa gane wani irin jini ne. To yanzu sai ki kalla, wataƙila ke dama kina yin kwana 5 ne. To yanzu wannan kwana 5 ɗin ya yake zuwa? Yana zo miki ne a ƙarshen wata. To shikenan kawai sai ki ci gaba da sallah. Ga jini yana zubo, amma za ki dinga yin sallah, za ki dinga yin azumi. Idan aka zo kwana 5 na ƙarshen wata wanda dama adatan kin saba yi, shikenan sai ki daina sallah, sai ki kaddara wannan shi wato shine jinin wato hailanki. Allah ya sa mun gane. To wannan ita ce ta farko kenan. Sai kuma ita kuma ta biyu, ita kuma yanzu ma ta fara, bata ma sanya kwanakinta yake ba, kuma sai jini ya ci gaba da zubowa. Ita wannan ya za ta yi? Ku ba mu fatawa. Na'am? Na ga sai mimmiƙe wuya ake yi ne. Na'am? Yawwa.
Yanzu za ta tsaya ne daga ran da ta fara ta ƙirga kwanakin.
To ai bata san kwanaki nawa take ba, bata ma san waye wasu kwanaki ba ne. Ya za ta yi? Kwana 15 sai ta ƙara kwana 3. Kai. Ita gaga wannan ta daina sallah ma da azumi kenan. A wannan fatawa ta shi ai ta yi tsauri da yawa. To ita mace nau'i ta biyu wacce bata san wani kwanaki take yi ba, ita ake cewa mace mai miza. Za ta yi amfani da tamayyuz, saboda jinin al'ada, bi ma'ana jinin haila, ya sha bamban da kowane jini. Shi yana da wasu sifofi guda huɗu. Sifa ta farko, shi yana da kauri. Sifa ta biyu, yana da wari. Sifa ta uku, yana bushewa, da ya fito yake bushewa. Mun fahimta. Sannan kuma sifa ta uku, shi baki ne. Yanzu sai a zo amfani da miza. Mun fahimta. Ga jini yana zubowa, ya jinin yake? Ya cika wa'annan sharuɗan guda huɗu? Eh, ya cika, to jinin al'ada ne. Ya cika wa'annan sharuɗan guda huɗu? A'a, bai cika ba, to jinin istihada ne, jini ne na lalura. Allah ya sa muna ganewa. Sannan kuma ana samu wace ita kuma gaba ɗaya ma ba ta ma yi dama. Saboda menene? Saboda tana da ciki ko kuma saboda tana shayarwa, sai kuma jini ya fara zubo mata. To amma kuma ana samun wasu matan kuma suna shayarwa ko kuma suna da ciki kuma suna wato haila. Ita ma yanzu ya za ta yi? To amma dai mu ci gaba da bin hadisin. Maza su sani ya ce za ta bar sallah gwargwadon kwanakin da ta san tana yi. Wannan shine fatawa ta farko da muka fara bayarwa, sai mu tsaya akan ta. Wacce dama ta riga ta saba, yanzu in jini yanke mata kawai za ta tsaya ne ta duba ta ga cewa me ya kamata ta yi. Idan wato wa'innan kwanakin sun wuce wanda ta saba dama ta san wa'innan su ne kwanakinta, maza sun ce sai ta yi sallah, amma wannan jinin da zai ci gaba da fitowa ba wato haila ba ne. Sannan sai kuma hadisi na biyu, shi kuma an kawo shi ne daga hadisin Ummu Habiba. Ita kuma sai da ta shekara 7 tana wannan jinin na lalura, sai ta zo ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa amaraha an taghtasil. Manzon Allah sai ce mata ta yi wanka ta ci gaba da sallah. Amma ita da yadda take yi, ta kasance kowane sallah sai ta yi wanka. Ita wato Ummu Habiba ta san cewa jinin lalura ne, mun fahimta ai. To.
To amma ita matsalar da ta samu shine duk sallar asuba sai ta yi wankan janaba, sallar azhar sai ta yi wankan janaba, sallar la'asar sai da shekara 7 tana yi, sai ta ga kai abin ya wahala, sai ta zo ta tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce mata a'a, ta ci gaba da sallanta, ba za ta dinga yin wanka a kowane wato ko a kowane sallah ba. Mun fahimta ai. Sai hadisi na uku kuma, mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ta kasance ita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin wankan janaba a cikin abun wanka ɗaya. Wani yana nuna maka yadda manzo Allah ke mu'ashara da matan shi. Mata su ana yin mu'ashara da su ne, komai ka dinga yin su mubashara. Wasu sun yi amfani da wayannan hadisan wajen cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ana cewa ya za a dinga faɗan wayannan maganganun akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ya saba ma al'adan shi. Kusan mu a nan a al'adan mu ba a yin haka ko ana yi? Yawwa, in dai ba wanda ya karatu ba, al'ada ba a yin haka. Akwai abubuwan da zaka ga daga gari ma zuwa gari ko a magana yana canjawa. Yanzu in ka samu mutumin Sokoto sai ka ce mishi dakari, ka zage shi ko baka zage shi ba? Amma yanzu mu nan ka ce mutum dakari, me kake nufi? Eh, kaga ka yabe shi. Kun ga ma abin mai sunan shi, misali mai sauƙi kenan. Yanzu kai ka samu balarabe, yanzu balarabe in ya ga baban shi, yana ganin baban shi zai je ya rungume shi, ya sumbance shi, ya zaunar da shi, ko ba haka ba ne? Balarabe ko a aikin haji zai runguma matar shi, ya riƙe mata hannu, ba wanda ya sai ya taba ta. Amma mu al'adarmu ne haka, kaga shi bai saba ma addini ba. Mun gane ai. Wai ba Kano ya ga balarabe a Maka, ya ga balarabe ya riko yaro a hannun shi, ya kuma riko jakan matan, sannan ya buɗe lema, kuma mata tana tafiya ya sa ta a cikin lema, shi yana rana. Bakanan nan ya ce ka wannan abin takaici haɗina, wannan wani irin lalacewa ne. Saboda shi yana ganin ai wannan ya zama mijin hajiya ko yawa, saboda shi ya saba ma al'adar shi. Shi yanzu sai dai ya batta da goyo, ya batta da jaka, kuma yana tafiya yana ba za ki sauri ba, ba za ki sauri ba, ko ba haka muke yi ba? To amma dai wannan al'adar da ya kamata a bata, a zama abin nan, a zama akwai tausayi. To su wannan ba wani abu ba ne a al'adansu. Saboda haka kawai wani ya zo ya dinga amfani da wayannan hadisan, saboda yanzu an samu wasu suna sai ga ana kawo hadisan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ana amfani da shi wajen cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ci baya ne da kuma fita daga musulunci. Allah ya tsare mu. To tace suna yin wanka da ita da manzo sallallahu alaihi wasallam, wankan janaba a cikin abun wanka ɗaya ɗaya kenan. Idan kuma ta kasance tana jinin al'ada, ba gudunta ake yi ba. Wannan shine wato karantar maza su sanai mana saba ma Yahudawa. Yahudawa idan matansu suna al'ada sai a ɗauke su sai a je a kai su can bayan gari a musu buka su zauna. Ba za a ci abincinsu ba, ba za a sha abin shansu ba, ba za ma a ji kusa da su ba, ba za mu mu'amalance su ba. A maza su sanan da ya zo sai ce a'a, idan mace tana al'ada sai ta ɗaura wato zani a jikinta, shikenan sai ku zo ku yi mu'ashara da kai da ita, ku yi mubashara, ku kwanta a waje ɗaya, ta maka abinci, ta maka abin sha, baka da matsala da ita da komai. Mun fahimta ai. Wannan wato shine da ta ce wa kana amruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana haid wa kana yakhruju ra'sahu ilayya. Kuma yana daga cikin abin da yake nuna maka cewa mai al'ada ba gudunta ake ba. Manzo Allah in yana itikafi, tun daga gida ga masallacin manzo Allah ga kuma ɗakin Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu sai ya tura kanshi, dama akan shi akwai gashi. Mun fahimta ai. Kun san ƙwarya molo ba sifa bace ta mu'minai. Manzo Allah sallallahu yana sifata khawarij. Kun san khawarij ai. Sai yake cewa za ku gansu suna yin kwalkabo, suna kwalkwala kansu. Kun san wani ya je aski sai an shafa sabulu ma tukunna sannan a kwalkwala kan. To ba sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ana barin kai da gashi, amma ba a ce ba dole ba ne sai ka tara gashi da yawa. Ka dinga ƙoƙari kana gyara kanka, in gashin ya taru ya dame ka, ka je ka aski. Amma kai kwalkwal sifa ce ta khawarij. Inda kawai ake yin kwalkwal shine aka je aikin hajji. Annama manzo sallallahu alaihi wasallam ya yaba masu yin kwalkwal ko ya ce Allah ya musu rahama, Allah ya musu albarka, Allah ya musu rahama. Sannan kuma da ƙarshe sai ya ma masu yin saisaye. Saboda haka in ba aikin hajji ka je ba, kada ka dinga yin ƙwaryen molo. Allah ka raba mu da yin ƙwaryen molo. Na'am. Maza su sallan kanshi akwai gashi, sai ya tura kanshi cikin windo, sai matar shi ta wanke mai kan, kuma tana al'ada. Wannan yana nuna maka cewa ana mubashara da mace mai al'ada kenan ko? Sai ya wanke mishi kan kuma yana cikin wato al'ada.
Sai hadisi na gaba shine hadisin Aisha take cewa manzo ya kasance yana kwantawa akan cinyanta kuma yana karatun Alkur'ani kuma tana al'ada. To yanzu menene hukuncin karatun Alkur'ani na mai al'ada? Eh? To, za mu zo mu ƙara yin magana akan shi. Shi dai wannan hadisin shi ma yana nuna mana cewa ana yin mu'amala da wacce take al'ada. Sai Mu'aza binta Abi Abdullahi take ta zo ta tambaye matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa me yasa mace idan tana al'ada, kamar yadda muka faɗa, ba ta azumi ba ta sallah, amma duk sallar da ya wuce ba ramawa, da jininta ya tsaya ta yi wanka kawai za ta ci gaba da sallah ne daga inda ta samu, amma duk sallolin da ya wuce babu magana ramawa, amma duk azumin da ya wuce ta za ta koma ta rama. Mun san wannan ai. To sai ta zo take tambaya me yasa haka? Sai matan manzon Allah Aisha take tambayin shi, a haruriyatun anti, ke ai haruriya ne? Haruriya wani gari ne a can Kufa a ƙasan Iraki. A nan ne aka fara kyankyashe wa'annan khawarij ɗin da muke magana. Su ne suke da fatawan cewa mace ko tana al'ada za ta yi azumi, za ta yi karatun Alkur'ani. Sai ta ji kawai matan manzon Allah, sai ta ji kawai ana mata tambaya me yasa za a ce mata su dinga rama azumi amma ba sa rama sallah. Sai matan manzon tambaye shi, ke ya haruriya ce? Sai ta ce a ita ba ya haruriya ba ce, ita kawai tana tambaya ne. To matan manzon Allah ta san hikiman da yasa aka ce a dinga rama sallah amma a dinga rama azumi amma ka a rama sallah. Sai ta ki gaya mata saboda mene? Ta ɗabi'antar da ita akan yi imani da miƙa wuya akan hukunce-hukuncen Allah, ko ka san hikiman ko baka san hikiman ba. Mun fahimta, in Allah ya ce kawai ayi abu kai, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi abu ayi, shi manzo Allah kawai ana bin shi ne ido rufe, ba zai kai ka ko ina ba sai cikin aljanna. Mun fahimta ai. Amma babu wanda ake bi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ido rufe, kowaye sai ya kawo hujja, sai ya kawo dalili daga Allah ko kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in Allah ya ce ayi abu ko ya ce a bari, ko ka san hikima ko baka san hikima ba, kawai kai. Shi yasa kawai ta ce kana yusibuna zalika fa nu'maru bi qada'i sawm, haka yana samu mu sai a ce mu rama azumi, wala nu'maru bi qada'i sala, amma ba a umarta mu da mu rama sallah. Wane ne zai gaya mana hikima da ta sa Allah subhanahu wataala ya sa mata su dinga rama azumi idan ya kubce musu al'ada amma kar su rama sallah? Na'am. Menene hikiman da aka ce kawai ko ta yi kwana 10 tana al'ada, sallolin kwana 10 nan ba ramawa, kawai sai dai ta shiga da sallanta, amma za ta rama azumi? Menene hikima haka? Na'am? Saboda shi azumi sai shekara shekara, ita kuma sallah kullum kullum ce. Saboda zai zama wahala. In ta tattaro sallan kwana 15 akwai wahala. Na'am, kace mene? Kowane lokaci ana yi. Akwai wani mai wata ansa kuma? Na'am. Wanne a ciki? To. Ban ji ba?
Ana rama azumi wasu kwanaki na daban.
Eh, haka.
Jini kuma ya zama ciwo.
Eh.
Ciwon ya wuce, za a iya rama azumi.
Eh, to sallah kuma me yasa aka ce ka tara sallah to? Ka bani gari kenan. Na'am. Sallah tana da lokaci. Eh. Shi kuma azumi ba shi da lokaci? Shi ana ramawa? Sallah ma ana ramawa. Eh, wa alaikum salam.
Saboda cikin sallah akwai rama sallah akwai mashakka.
A cikin rama sallah akwai mushakka. Shi kuma a cikin rama azumi akwai daɗi. Na'am. To duk asoshin da kuka bayar kusan duk daidai ne. Mun fahimta ai. Kawai ƙa'ida ce guda ɗaya a musulunci, al-mushaqqa tajlibu taysir. Wahala yana kawo su, duk abin da ya zo da wahala a shari'ar musulunci to zaka ga kawai akwai sauƙi. Shari'a ba ta son wahala. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana son mu cikin sauƙi, baya son mu cikin wahala. Mace ta yi kwana 7 ba ta sallah, sai aka ce ta rama sallar kwana 7, ga kuma sallar yau ya zo, ga ta gobe, ga ta jibi. Kaga ai akwai wahala. Amma shi azumi idan aka yi 29 ko kuma aka yi 30, shikenan tana da kwana 165 ko da 60 na ramawa. In ta ga dama ana binta azumi 7, in ta ga dama duk wata ɗaya ma ta ce azumi ɗaya za ta yi, ba wahala a ciki ko? Yawa, almushaqqa tajlibu taysir. Wannan shine wato hikiman. Sai mu ƙara komawa mu kalli hadisin karo na ƙarshe. Wato shi haida a yaren larabci daga wato hadatun ne, hadatul mar'a tahidu haidan ko kuma mahid. Kuma Shi an kira shi haidan ne, ba a sa mishi ta'ul marbuta ba, saboda abu ne wanda ya shafi mata kawai. Duk abin da ya shafi maza da mata to shine a wajen faɗa ake bambantawa. Kamar aka ce almusaddiqina wal musaddiqati, ko almuslimina wal muslimati, alkhashi'ina wal khashi'ati, as-sabirina was sabirati, ko. Amma aka zo maganan ciki za a yi cewa hamilun, mace mai ciki, ba sai an ce hamila ba, saboda dama an san ciki mata ne. Aka ce aka zo wajen haila ana cewa ha'id, ba sai an ce ha'ida ba, mu ba sai an ce ha'idatun ba. Mun fahimta ai. Wannan shine dalilin da yasa ake cirewa. Kuma Allah subhanahu wataala ya magana ne a waje ɗaya akan haila, yake cewa wasalunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid. Shi wato sun zo sun tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da mace mai al'ada. Yahudawa su suna ƙauratan mata ne, sai aka tambaye manzo Allah mu ya zami? Manzo Allah ya ce eh, cuta ne ko kuma kazanta ne. Fa'tazilu nisaa fil mahid, sai ku nisanci mata wajen saduwa da su a lokacin da suke al'ada. Mun fahimta ne. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kada ku kusance su a wajen saduwa har sai sun yi tsarki. Fa idza tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Amma wajen mu'amala fa mun karanta hadisi mu za su san da kowace mu'amala da su. Mun fahimta ai. Aya da ta zo wato kai kenan. Kamar yadda na faɗa mana cewa wato Ibn Taymiyyah yake cewa hadisan da suke magana akan haida hadisai ne guda uku. Hadisin Fatimatu bintu Jahshin shine wanda muka karanta yanzu, sai hadisin Ummu Habiba bintu Jahshin, sai Hamlatu bintu Jahshin. Su in ga karanta su, su ne kadai suke magana akan haila. Duk sauran abubuwan da za a baka na fatawa abubuwa ne kawai na ijtihadi na malamai, ƙoƙari da suka yi wajen ciro hukunce-hukuncen a cikin wannan ayan da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A larabci ana kiranta da suna da yawa, nifas, at-tams, al-haid, sunaye da yawa ana kiranta da shi, amma wanda ya fi shahara shine wato al-haid din. Sannan kuma shi wannan hadisin ya yi magana kan nau'i ɗaya na mace. Nau'i ɗaya na mace shine wacce ta saba yin al'ada. Hadisi na farko da muka fara karantawa kenan. Duk wacce ta saba yin al'ada sai kuma jinin ciwo ya zo mata, ya za ta dinga yin sallah? Za ta yi ƙoƙari da kwanakinta ne. Mun fahimta ai. Za ta dinga amfani da kwanakinta ne. Wacce kuma ta daina yi ko kuma bata fara yi ba ko kuma bata iya bambance kwanakinta ba, ita kuma za ta yi amfani da ake ce ma tamyizi. Menene tamyizi? Shine ta kalli features na shi wannan jinin. Mun faɗa kuma yana da wato abubuwa guda huɗu ko cewa yana da kauri, kuma baki ne, kuma yana da wari, kuma yana da saurin bushewa. Wannan ya sha bamban da sauran jini. Sannan kuma abu na uku kuma shine ana kallon adatu ghalibun nisa'i. Menene al'adan mafi yawan mata? Mafi yawan matan duniya menene al'adansu? Mun fahimta ai. Matan duniya, mafi yawan al'adan matan duniya shine kwana 6 ko kwana 7. Kaɗan suke wucewa. Ana wucewa ta ɓangaren wato shekaru ko kuma yanayi ko wani abu, ana kuma kasa haka. Shi yasa malamai suka samu saɓani kan menene ƙurewan kwanakin al'ada. Wasu suka ce kwana 10, wasu suka ce kwana 15. Kwana 15 kuma shine highest. In mace ta yi al'ada ko al'adanta kwana 5 yake yi, sai ta ga bai tsaya ba sai ta ƙara kwana 3. In kwana 3 ya ta ga bai tsaya ba sai ta ƙara kwana 3. In ta ga bai tsaya ba sai ta ƙara kwana 3. Daga nan kawai ta san cewa wannan jinin ba na haila ba ne, sai ta ci gaba da sallah. Amma menene ƙarancin shi? Karancin shi malamai sun yi maganganu daban-daban, amma Imam Malik ya ce ba shi da wani karanci, hatta daf ko da ko tunkuɗa ɗaya ne kawai mace ta ga jini kawai ya tunkuɗo shi kenan, to ta yi al'ada kenan. Sai dai Imam Malik ya ce ba a amfani da wannan wajen idda. Mun san abin da ake ce mai idda ai ko? Mace wacce misali aka sake ta ba za ta auri wani namiji ba har sai ta yi idda guda uku. Menene idda guda uku? Shine ta jini guda uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, Allah ya ce mene? Thalathata qurun, har sai ta yi jini uku ko kuma sai ta yi tsarki uku. Sai aka ce amma ba amfani da wannan. Mun fahimta ai. Wasu suka ce kwana 2, suka ce kwana 1, suka ce adaf. Gashi nan dai malamai sun yi maganganu daban-daban. Sannan malamai sun yi magana akan matan da suka samu wannan lalura na jini na ciwo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce an tantance cewa mata guda an samu mata guda 9 wanda suka samu wannan, wanda ya zo a cikin hadisai ingantattu, wanda su suka samu wannan lalura na istihada, jini na wato lalura, wanda shine Imam Suyuti ya waƙe su a cikin waƙa yake cewa qad istahadat fi zamanin Mustafa tis'u nisa'un qadraha rawiya banati jahshin saudatun wa Fatima Zainab Asma'u Sahalatun wa Badina.
Yake cewa an samu mata guda tara a zamanin manzon sallallahu da suka jini na al'ada. Na farko akwai Banatu Jahshin, wainan da ake ce ma 'ya'yan wato Jahash, shine Ummu Habiba bintu Jahshin, Hamlatu bintu Jahshin, Zainab bintu Jahsh. Duka wannan arwaito suna da wannan wato cuta. Sannan kuma akwai Sauda. Wace Sauda ce wannan? Ita ce Sauda bintu Zam'a. Wa Fatima, ita ce wancan Fatima bintu Abi Jahshin da muka yi magana. Wa Zainab wa Asma, sannan Sahala wa Badina. Duka wannan Zainab bintu Abi Salma ita ce wacce ake nufi da Zainab a nan wajen. Dukansu a rawaito cewa suna wato jinin haila. Na'am, wannan shine ina ganin abubuwan da za mu takaita da su dangane da abin da ya shafi bayanai akan wannan wato hukuncin. Kamar yadda muka yi magana akan cewa mafi yawancin kwanaki na haila shine kwana wato 15. Lokacin da mace ta wuce kwana 15, to daga nan kawai ta san cewa wannan ba jinin al'ada ba ne. Sai maganan haddi. Kamar yadda muka karanta, Allah ya ce fa'tazilu nisaa fil mahid, ba a wato kwanciya da mata lokacin da ya zama suna wato al'ada. To idan mutum ya zo da san zuciya sai ya wato fada ma iyalin shi, akwai kafara da zai yi, tunda Allah ya ce fa'tazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Idan mutum yayi haka, shin akwai wato akwai kafara da zai yi? Mun san me ake ce ma kafara ai ko? Kafara, idan mutum yayi rantsuwa zai yi kafara. Ya danganta daga yanayin rantsuwan, zai ciyar da mutum uku ko kuma zai yi azumi na kwana uku ko kuma abin da ya kama da haka wanda shari'a ta wato abin nan. Kafara, mutum ya sha azumi da cikin watan Ramadan ba tare da lura ba, sai a ce ya rama ɗaya, sannan kuma ya 60, sannan Allah ya yafe mishi. Mun fahimci me ake ce ma kafara ai ko? To akwai kafara ga wanda ya wannan al'amari? Na'am. Kun yi shiru. Babu, babu. Sai dai istighfari kawai. To duk wanda ya tara da iyalin shi tana al'ada, to akwai kafara akan shi. Wannan shine maganganu, wato wannan shine wato maganganun da malamai suke. Farko dai akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Abbas da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya tasaddaqna bi dinarin aw nisfu dinarin. Duk wanda ya je ma iyalin shi alhalin tana al'ada, to zai yi sadaka da dinari ɗaya ko kuma rabin dinari. Mun san me ake ce ma dinari ɗaya ko? Menene dinari ɗaya? Nawa ne yanzu dinari ɗaya? 30,000. Shine gram ɗaya na gold. Nawa ne ake sayar da gram ɗaya na gold yanzu? 30,000 ko? Yawa. To duk wanda ya haka yanzu sai ka zo ka samu wani mai ƙaramin ƙarfi sai ka bashi 30,000. Eh, a ba a zo kan magana in bai da ita ba, yanzu dai kawai yana da ita, ka fahimta ai. Auni su dinar, maza sun ce ko kuma rabin dinari, ko ka ba da dinari ɗaya ko ka ba da rabin dinari. Nawa ne rabin dinari kenan yanzu zai zama? 15,000. Kaga sai ka zaɓa ɗaya. Yanzu 30,000 ɗin za ka bayar ko 15,000? 15 za ka bayar? Na'am. To ya mai hukuncin wannan kafaran? Malamai sun kasu kashi biyu. Malami na farko Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce wajibi ne kai wannan kafaran, ya zama wajibi. Malamai na biyu su ne su sauran malaman mazahib guda uku, Imamu Malik, Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, suka ce ba wajibi ba ne. Me yasa? Suka ce saboda hadisin da ya zo kan cewa akwai kafara bai inganta ba, hadisi ne wanda yake ba ingantacce ba ne. Amma hadisin da malamai suka zo suka yi bincike akan hadisin, hadisi ne wanda yake ingantacce, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin, ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce. Kuma sannan kuma ashabu sunan gaba ɗayansu sun inganta hadisin ma akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Kaga hadisi ya gama zama ingantacce. Saboda haka A nan wajen Imamu Ahmad, duk da cewa ana da rinjaye akan shi, fatawar shi ta fi ƙarfi saboda su hadisin bai inganta ta hanyar su ba, amma hadisi ne wanda yake ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda ya fada ma kanshi, kun ji kafaran shi. Kafaran shi a yau shine dubu nawa? 30,000. Allah ya tsare mu. Kuma kafaran mace da namiji za su, in dai da san ranta da saninta aka yi, to ita ma za ta ba da 30,000, shi ma zai ba da 30,000. Nawa kenan? 60,000. Sannan kuma menene hukuncin karatun Alkur'ani na mai al'ada? Menene hukuncin karatun Alkur'ani na mai al'ada? Abu na farko dai, ita mace mai al'ada ku sani cewa ba najasa ba ne, ita din ba najasa bace. Shi yasa ma za su sannan ya zo ya kwanta kan matar shi yana karanta mene? Alkur'ani. Sannan kuma babu wani nassi karara da ya zo ya ce haramun ne mace ta karanta Alkur'ani idan tana al'ada. Ba wanda zai kawo maka wani hadisi ko wata aya a cikin Alkur'ani, babu shi. Wani ma in ya zo zaka ji ya ce akwai, mun taɓa yin wannan karatun, sai wata ta ce mun ai Allah ya ce la yamassuhu ila almutahharun, ko la yamassu ila almutahharun, kan Alkur'ani yake magana? Na'am, ai ana yin tafsiri kan Alkur'ani yake magana. La yamassu ila almutahharun kan menene? Kan lawil mahfuz ake magana, da ake cewa la yamassu ila almutahharun. Mun fahimta. To almuhim dai shine mace mai al'ada za ta karanta Alkur'ani mutlaqan. Abinda malamai suka samu saɓani akai shine za ta ɗauka Alkur'anin ko ba za ta ɗauka ba. Amma an ka duba Tamamul Minna, za ga cewa yayi magana akan cewa mace ma za ta iya ɗaukan Alkur'ani, saboda Allah cewa fa'tazilun nisaa fil mahid. Abinda yake zama najisa a lokacin da mace ke haila shine wajen da haila yake fita da shi, jinin haila, amma ita ba najisa ba ne. Amma dai in dai ba da wani lalura ba, za ta karanta Alkur'ani, sai ta bar ɗaukan Alkur'ani sai lokacin da wato jini yanke mata. Idan ya zama dole za ta ɗauka Alkur'ani, sai ta ɗauka Alkur'ani wanda yake soft, ba Qur'ani hard ba. Mun fahimta ai. Wannan shine abin da yafi zama wato insafi. Wannan shine dangane da abin da ya shafi wato a karatun Alkur'ani. Ina ganin sai mu takaita a nan, sai a yi tambayoyi. Akwai abubuwa da yawa, amma ina ganin duk abin da ya kamata ya fito fili ya fito fili. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam sa wakatu.
Malam, ni shawara nake so in ba mu saboda musamman irin karatu da ake yi, karatu ne mai matuƙar amfani.
Na'am. Na'am.
Musamman in an fara karatun nan, kamata yayi a ce duk wani mai waya Android haka ya samu ya share ɗin wannan karatu da ake yi saboda al'umma su amfana.
Eh. Na'am. Eh.
Sannan na biyu kuma, shawarar da nake ƙara ba mu shine kamata yayi kowa ya zamto ya downloading ɗin wannan karatun, ya kai shi gidansa a saurara, ya ba ƙannen shi mata da matan shi don su fa'idantu da wannan.
Eh. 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 Gaskiya ne wannan.
Musamman mu da muke malam irin online, harkan online haka, tambayoyin da yake zuwa gaskiya suna da yawa akan wannan.
Na'am. Eh. Na'am, na'am.
To shi yasa mu insha Allah muna sa rai za mu sa shi a kafafe da dama wannan al'amari.
Eh.
To yana da matuƙar muhimmanci gaskiya mu ma da muke ɗaliban nan yanzu mu samu mu yaɗa karatu sosai, saboda wannan matsalolin gaskiya suna da yawa ga mata, kuma da yawansu ba sa iya fitowa ma wasu su tambaya saboda kunya da duka wannan.
Na'am. Eh. Na'am. Eh. Eh. Na'am.
To wannan shi ne.
Na'am, shi mala ya ba da shawara ne guda biyu, yake cewa shawara ta farko, wannan matsala da muka yi karatu akan ta ta haila, abin da ya sa ga ta takaitu a wannan zaman haka saboda duk maza ne. Amma duk lokacin da za mu karanta wannan babin, kamar yadda na faɗa a farkon karatu, mukan yi sati ɗaya, mukan yi wata ɗaya, wata biyu, akwai sanda muka yi kusan wata 3 ana ta abu ɗaya, saboda zaka ji irin abubuwan da mata suke tambaya da wanda suke fitowa da shi fili, za ga akwai abin tausayi a ciki. Me yasa? Saboda mu al'adarmu da yanayinmu a nan al'amari ne wanda an samu karanci a wannan al'amari. Ita ɗaya ba ta iya zuwa ta tambaya uwarta, ƙanwa ba ta iya zuwa ta tambaye yayanta, ba ta iya zuwa ta tambaye yayanta mamace, ballantana yayanta namiji. Uba shi dama kuma wannan ba ma a magana shi. Mun fahimta. Sai ka ga cewa mata sun shiga wani yanayi daban dangane da abin da ya shafa ibadansu. Kowa za ka ji kes ɗinta daban, yanayin tambayanta daban, ba a yalwata harshe. Sai ce yana ba da shawara, yawancinmu muna da waya da muke amfani da shi. Idan an irin wannan karatun sai ka je kawo kan page sai ka yi sharing. Idan ka yi sharing, mutane da yawa suna amfana. Maza su sani ce rubba muballighin aw amin sami'in. So da yawa ma wanda ake isar mishi da sako ya fi wanda ya ji saƙon ma amfana. Kuma abin da ke faruwa kenan yanzu, karatuka da ake yanzu, karatukan da muke yi, waɗanda suke amfana da karatukan a nesa sosai sun ma fi mu da muke zama a nan majalisin. Muna samun irin wani. Akwai wanda ma shi yana wata ƙasa ne ma yake amfana da karatun.
Lokacin da aka tsaya da karatun zaka je yana ta tambaya ya aka yi aka kaza da sauransu. Wani zai zauna ya bibiya, zai buɗe littafi yana bi, yana saurara, yana kuma abin nan. To wannan timeline ɗin da kake da shi na Facebook ko na WhatsApp ko na Twitter ko na abu, wata rana zaka mutu, kuma ka mutu timeline ɗin yana nan. Ba ku ganin Facebook ɗin wanda suka mutu? Ka je account ɗin ka gani duk abin da suka sa yana nan, kuma yana nan sai ranar da Facebook ya mutu. Kuma Allah kaɗai ya san ranar da Facebook zai mutu. So in kai sharing alkhairi yana nan akai, kana kabari wani in ya saurara ka samu lada. Mu fahimta ai. Saboda haka sai ba da shawara kan haka. Sannan kuma a dinga ƙoƙari ana kaima yan uwa mata irin wa'annan karatukan saboda su samu general concept din shi wannan al'amarin, saboda al'amari ne wanda yake da alaka da addini. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, wannan ayar da ka karanta, la yamassuhu illa al-mutahharun.
Na'am. Eh.
Malam, can kafin wannan ayar, Qur'ani ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa.
Eh. Na'am. Eh. Eh. Innahu la Innahu laqur'anun karim.
Nake so a ɗan yi min bayani.
Lallai shi abin karantawa ne mai karamci. Ka fahimta? Sai aka ce mene fi kitabin maknun, yana cikin wani abu rubutu tsararre. Wani abu rubutu ne tsararre shine lawhil mahfuz. La yamassuhu illa almutahharun, ba wanda zai iya taba wannan lawhil mahfuz din sai masu tsarki. Ka fahimta? Wannan damiruhu din ya'udu ila lawhil mahfuz. Ka fahimta? Ka duba tafsirai zaka ga duk sun yi magana akan cewa wannan damirin yana komawa ne kan lawhil mahfuz, kitabin maknun, ba yana komawa kan alqur'ani ba ne. Ka gane ai?
Shi Lauhul Mahfuz kenan ɗaya daga cikin sunayen shi za a iya ba shi sunan Qur'ani kenan.
A'a, ai an yi magana ne kan alqur'ani. Ka fahimta ai? Amma kuma shi alqur'anin yana lawhil mahfuz ne. Alqur'ani ai ka san cewa an yi mishi sauka guda uku ne. Sauka na farko shine Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'anin kan lauhil mahfuz. Ka gane wannan ai? Sai sauka na biyu shine saukar da alqur'anin daga lauhil mahfuz zuwa baitul izza fi sama'id dunya. An saukar da shi daga lauhil mahfuz sai aka kawo shi wani waje da ake cewa baitul izza a sama ta ɗaya. Wannan shine abin da Allah yake nufi da inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. An saukar da alqur'ani a daren Lailatul Qadr. A daren Lailatul Qadr aka ɗauko shi daga lauhil mahfuz sai aka kawo shi a saman duniya. Ka fahimta? Wannan aya ta suratul waqi'a tana magana kasancewan alqur'anin a lauhil mahfuz ne, babu wanda zai taba shi sai mai tsarki. So sai Allah subhanahu wataala zai umarci mala'ika Jibril ya je ya ɗauko alqur'ani daga lauhil mahfuz ya kawo shi baitul izza. Shine shi kuma mala'ika Jibril kaga shi mai tsarki ne. Ka fahimta? Sannan sai daga baitul izza din sai ake sako ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam munazzaman, wato ɓangare ɓangare, tsawon shekara 23 ana saukar da alkurani. Mun fahimta ai? Yau a saukar da aya ɗaya, gobe a saukar da sura ɗaya, jibi a saukar da wasu ayoyi, haka aka dinga saukarwa har Qur'ani ya cika. Mun fahimta ai? Shi yasa ma a cikin suratul furqan wa qala alladhina kafaru la nuzila alayhi alquran jumlatan wahida. Allah ya ce kadhalika linuthabbita bihi fuadaka wa rattalnahu tartila. In kana so ka fahimci ayin da kyau sai ka je ka duba tafsiri. Ka fahimta ai? Na'am.
Sai tambaya Malam, na fahimci karatun nan akan in na fahimci karatun in na fahimci karatun nan akan abin da ya shafi mata kan maganar haila musamman waɗanda suke kamar family planning ɗin, za ka ga jini yana ta kawo musu.
Na'am. Ya guri wani ya magana. Na'am. Na'am. Eh.
To, in na fahimci karatun, kamar mace za ta yi amfani da kwanakin da ta saba da farko ne, ko da ko abin ya zo ya rikice mata daga baya.
Eh, shi Yawwa, za ta wato method guda uku aka ba mace duk lokacin da jini ya rikice mata, ko dai ta yi amfani da kwanakinta wanda ta riga ta saba yi, ka fahimta, in za ta iya, in ta gane su shikenan ba ta da matsala, sai ta makin ɗin kwanakin.
Za ta yi amfani da kwanakin.
In ba za ta iya ba sai ta yi amfani da miza. Menene miza? Yaya jinin, yanayin jinin yake. Idan ya zama cewa a'a ita ba za ta iya gane yanayin jinin ba, sai kuma zai ta yi amfani da adatu ghalibun nisa'i. Menene al'adar mafi yawan mata? Al'adar mafi yawan mata shine kwana 5 ko kwana 6 ko 7, kamar yadda muka faɗa. To sai ta duba su mata masu sa'anninta na kuma garinsu ya suke, sai ta tambaye wance ke ya al'adan keke ke wanda ta san cewa suna rayuwa iri ɗaya. Mun fahimta? In suka gaya mata to sai ta yi amfani da al'adansu. Wannan shine method uku da ake amfani da shi wajen bambancewa. Mun fahimta ai? Na'am. Wa yake magana? Na'am. Ban ji ba. Hadisi na 42. Na'am.
Aka ce
To in kana so ka hada wannan hadisin da Alkur'ani da Allah ya ce wa yas'alunaka 'anil mahid, shi mahid din fasara uku malaman tafsiri suka mishi. Abinda ake ce ma mahid suka ce shine jinin hailan. Abinda ake ce ma mahid suka ce shine wajen da hailan yake zubowa. Abinda ake ce wa mahid shine lokacin hailan. Shine fasara uku da zaka iya samu a duka tafsirin duniya ga zaka duba, ba zaka wuce wannan tafsirin guda uku ba. Mun fahimta. Sai Allah ce fa'tazilun nisaa fil mahid. To ku nisanci mata a mahid din, ɗaya daga cikin fasaran uku nan, ko a lokaci ko a wajen ko a jinin. Mun fahimta ai. Wala taqrabuhunna. To amma fassara wacce take a ta'adu sunna ingantacciya shine fa'tazilun nisaa fil mahid, ana nufin wato ka nisanci mata wajen wato al'ada. Shi yasa a wani hadisi yana cikin, ka duba sharhin wato Umdatul Ahkam, hadisin sai ce isma'u kullu shay'in illa nikah. Idan mutum yana da mace tana al'ada, zaka iya yin komai da ita banda saduwa. Shi yasa mata maza su ce idan tana al'ada, za su sallan baya yin komai, yana yi da ita, yana zuwa ya mubashara da ita, ya wasa da ita, har ma ya biya bukatan shi, amma baya saduwa da ita. Abinda kawai aka hana shine nan inda al'ada yake fitowa, nan ne ba za ka biya bukatanka da shi ba. Shine fa yubashiruni din, mubasharan da ake magana akai kenan. Ka fahimta ne? Maza su sallan yana yin mubashara. Idan mutum yana da mace sai ga cewa lokaci ko? Okay, sai ga cewa zai iya wato biyan bukatan shi da ɓangaren jikinta ba tare da ya wato sadu da ita ba, to shikenan ya halatta. Shine fa yubashiru. Maza su sallan ma yana yin haka. Amma malamai suka ce idan mutum ya san in yayi mubashara ba zai iya zarcewa ya je wani abu, to shi mubasharan ta haramta a gare shi. Mun fahimta ai. Na'am. Akwai hadari ne?
Sosai iska yake nan da ya sauka.
Na'am. Me kace? To khairan. An ce akwai hadari, sai mu tsaya nan waje. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا ربنا يا ذا الكرم، يا واهبا كل النعم، هذا أبي نعم الأب، من أجلنا كم.